Yace na maka tambaya ta farko, wannan annabin naku daga ina ya fito? Kace daga babban gida. Yace duka annabawa daga cikin manyan gidaje ake turo su. Na maka tambaya ta biyu cewa akwai wani da ya taɓa da'awar annabta wa alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammaci na Lahadi wanda ya zo 21 ga watan Shawwal, hijira 1446, wanda ya zo 18 ko 19?
20.
Ok, 20 ga watan 4, 2025. Allah cikin ikonsa ya kaddara zuwan mu wannan yanki na ƙasar Turai, kuma a wannan ƙasa ta Germany, a wannan yanki na Hamburg, ƙarƙashin jagoranci na shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Balalau, da kuma sakatare general na wannan ƙungiya, Sheikh Muhammad Kabiru Gombe, da kuma wanda ya jagoranci mu muka taho daga Kano muka taso, shine Profesa Isa Yalwa, da kuma dattijan matashin malamin nan Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum.
Baka bani sadaka Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Da kuma ni ɗan rakiyarsu mai riƙe musu jaka, Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa daga hukumar Hisba. Gaskiya na yi farin ciki mai yawa, kuma na ji daɗi, kuma ina cewa Allah alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Gaskiya da ɗauka da na ga yadda iyalanku da 'ya'yanku da kuke, sai ka ce mana tsakiyar birnin Kano a ƙofar gidan sarkin Kano.
Allahu Akbar.
Ga mata a nitse, ga yara sun sha mana karatun Ƙur'ani, ga sarakuna, ga malamai, ga dattijai, ga matasa, ga shugabanni, ga wannan baturen da ya zai mana abin nan, ga shek da ya zo ya gabatar mana da wa'azi, ga kuma malam bature. Gaskiya Allah ya muku albarka. Allah ya wa waɗannan matan naku albarka. Allah ya wa waɗannan 'ya'yan naku albarka. Gaskiya kun fita mu kunya sosai, kuma alhamdulillah muna fata Allah ya tabbatar da mu da ku akan haka. Wato kafin na shiga wannan ɓangaren, zan karanta mana wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ji yadda musulunci ya shigo Turai. Imam Bukhari ya rawaito hadisi wanda hadisi ko na biyu ko na uku ne a cikin Sahih Bukhari. Lokacin da aka yi sulhu Hudaybiyya, sai Annabi alaihi salatu wassalam ya yi amfani da wannan dama ya rubuta wa manyan sarakunan duniya, yana kiransu zuwa ga addinin musulunci. Daga cikin dauloli fitattu masu ƙarfi akwai daular Rum, wanda headquarter ta take Italy, amma ƙarfin mulkinta ya kai har Sham da Kudus yana ƙarƙashin wannan mulki. Sai Annabi alaihi salatu wassalam ya ɗauki wasiƙa ya rubuta: Bismillahir Rahmanir Rahim, min Muhammadin Rasulillah
sallallahu alaihi wasallam
ila azimin Rum. Kula, ila azimin Rum, zuwa ga mai girma sarkin Romawa. Aslim taslam yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in abait fa inna ma alayka ithmul risiyin. Annabi alaihi salatu wassalam ya ce wannan wasiƙa ce daga Muhammadu manzon Allah Zuwa ga sarkin Rumawa, mai girma sarkin Rum, ina kiranka ka musulunta domin ka kubuta. Idan ka ƙi musulunta, nauyin duk wanda suka ɓata na talakawanka suna kan ranar kiyama, kai Allah zai kama. Wannan wasiƙa da Annabi alaihi salatu wassalam ya turo sai ta dace lokacin Rum yana rangadi, ya je Iliya, wato ya je Kudus. Sai aka danka masa wannan wasiƙa, aka ce ga wasiƙa daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a baka. Da ya karɓi wannan wasiƙa ya karanta, ko aka karanta aka fassara masa, sai yake neman ya san al'ada da zamantakewa ta shi wannan wanda ya aiko masa da wasiƙar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai aka dace lokacin kuma Abu Sufyan ɗan kasuwa ne, yana jawo Qurayshawa suna zuwa yankin Sham har cikin Turai, suna kiransu Banu Asfar, Banu Asfar, suna zuwa yaɗa yin kasuwanci. Sai sarkin Rum ya ce a bincika min cikin 'yan kasuwa da suka zo daga yankin Larabawa, wane ne ya san wannan mutumin da ya aiko min da wasiƙa? Da aka zo kasuwa aka shelanta, a cikin 'yan kasuwan nan wane ne Balarabe a nan? Sai Abu Sufyan ya daga hannu. To a cikin ku Larabawan wane ne ya kusanci da wanda ya zo ya ce shi annabi ne Allah ya aiko shi? Ya ce ni ne. Suka ce to ku zo, ana kiran ku fada. Sai ya Larabawan na 'yan kasuwa ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan sai suka taho fada, suka zo suka yi gaisuwa a gaban sarkin Rum. Sai ce musu, wane nan ku ya fi nasaba da kusanci da wanda ya aiko min wannan wasiƙa yana kira ta zuwa ga musulunci? Abu Sufyan ya ce ni ne, kuma haka ne, domin Abu Sufyan ɗan Harb, Harb ɗan Umayya, Umayya ɗan Abdushams, Abdushams ɗan Abdumanaf, Muhammad ɗan Abdullahi, Abdullahi ɗan Abdulmuttalib, Abdulmuttalib ɗan Hashim, Hashim ɗan Abdumanaf. Da aka da Naufal da Abdul Uzza da Abdushams da Hashim duka ‘'ya'yan Abdumanaf. Don haka nasabarsu ɗaya ce, shi ya kuwa kusanci da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Isa ake kiran Banu Hashim Banu Umayya. Sai ce to kai matso gaba ka tsaya a nan, ku kuma ku tsaya a bayansa, yadda baya ganin ku, ni kuna gani na, shi yana gani na, amma shi baya ganin ku, ku kuna ganin sa. Zan masa tambayoyi, idan ya mun ƙarya ku girgiza kai ku ce ƙarya yake. Abu Sufyan ya ce da na shirya, saboda lokacin muna gaba mai tsanani, ban karɓi addinin musulunci ba, in samu in soke shi a wajen wannan sarkin, amma sai na ji tsoro, na ji kunyar ka a gane na yi ƙarya. Sai Abu Sufyan ya tsaya, sai suka tsaya a bayansa. Sai ya ce wannan zan muku tambaya a kansa, ga tambayoyin da zan maka, ko kuma in yayi ƙarya ba zai gane kun girgiza kai ba, ku nuna mun ƙarya yi. Sai ya fara tambayoyinsa da cewa shi wannan annabin da aka turo muku ya nasabarsa take? Sai ce nasabarsa tana da ƙarfi, ɗan manyan mutane ne, ɗan babban gida ne. Sai ce a cikin danginsa akwai wanda ya taɓa neman sarauta ko mulki? Suka ce a cikin danginsa ko iyayensa akwai wani sarki mai sarauta? Ya ce a'a. Ya ce suwa suka fi binsa, talakawa ko masu mulki? Sai ce talakawa. Sai ce idan sun bi shi suna yin ridda su bar addinin su bashi? Ya ce ba sa yi. Sai ce ƙaruwa suke yi ko raguwa suke yi? Ya ce ƙaruwa suke yi. Ƙaruwa suke ko raguwa suke? Ya ce ƙaruwa suke yi. Ya ce kuna yaƙi tsakaninku da shi? Ya ce muna yi. Ya ce ya yaƙi yake tsakaninku? Suka ce kamar jan guga ne, wata ran ya nasara, wata ran mai nasara. Ya ce kuna tuhumarsa da ƙarya? Ya ce a'a. Ya taɓa yin yaudara?
Yace a'a, amma tsakaninmu da shi yanzu akwai alkawari, ban sani ba zai cika ko ba zai cika ba. Yace a nan na samu ƙofa. Kuna tuhumarsa da cin amana? Yace a'a. Sai ce to da ina yake kiran ku ku zo? Sai ce ce mana yake mu bauta wa Allah, kan mu haɗa shi da abokin tarayya, mu yi sallah, mu yi zumunta, mu kame, mu cika alkawari. Sai ce to bari ka ji amsan tambayoyin da ne maka. Da yi maka tambaya ta farko, tambaya 11 ce. Ya ce na maka tambaya ta farko, wannan annabin naku daga ina ya fito? Kace daga babban gida. Yace duka annabawa daga cikin manyan gidaje ake turo su. Na maka tambaya ta biyu cewa akwai wani da ya taɓa da'awar annabta a cikin danginsa? Kace a'a. Yace to da wani yana da'awar sai mu ɗauka shi ma jiya ana yi ya koya yake yi. Sannan na tambaye ka akwai wani sarki mai sarauta a cikin danginsa? Kace a'a. Da sai ce watakila yana so ya gaji sarauta babansa ne fake da annabta. Yace na tambaye ka talakawa ke bin sa ko masu mulki? Kace talakawa. Yace to su ne mabiyan annabawa, in annabi ya zo talakawa ke fara bin sa. Sai ce na tambaye ka ƙaruwa suke yi ko raguwa suke yi? Ka ce mun ƙaruwa suke yi. Ce to aka abin kirki da kaɗan kaɗan yake farawa sai ya dinga burin ƙasa. Na tambaye ka suna fita, in sun shigo suna fita? Ka ce ba sa fita. Ce to haka imani yake, yana ratsa ka kaɗan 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 har ya shige ka, sai ka ji baka sha'awar komawa da baya. Yace na tambaye ka game da shin kuna tuhumarsa da ƙarya? Ka ce a'a. Yace to ba wanda zai ƙi wa mutane ƙarya kuma ya zo yi wa Allah. Na tambaye ka ya yaƙi yake tsakaninku da shi? Kace wata ran yayi nasara, wata ran mai nasara. Yace to haka haka gaskiya take. Wa tilkal ayyam nudawiluha bainan nas.
نداولها بين الناس.
Yace na tambaye ka game da yana yaudara? Kace baya yaudara. Yace to haka nan annabawa ba sa yaudara. Yace sannan na tambaye ka me yake kiran ku zuwa gare shi? Kace tauhidi, bautawa Allah shi kadai, kan ku haɗa shi da abokin tarayya. Yana kiran ku da ku yi sallah, yana kiran ku da ku sada zumunta, yana kiran ku da ku yi gaskiya, yana kiran ku da ku kame, yana kiran ku da ku cika alkawari. To wannan shine wa'azin annabawa. Sai ce masa idan abin da ka gaya min gaskiya ne, ƙarƙashin ƙafan nan tawa da nake tsaye wata ran sai an zo an yi musulunci a gurin.
Allahu akbar.
Kun ji tarihin shigowar musulunci Rum. Annabi sai da ya aiko wasiƙa zuwa ga Italy yana kiran Turawa su zo su shiga addinin musulunci tun ba a yi hijira, tun bayan hijira, wato bayan lokacin da aka sulhu Hudaybiya. A cikin wannan kissa akwai darasi guda uku.
Na'am.
Na farko, Abu Sufyan lokacin da ya bada wannan amsa yana ba maguji, bai musulunta ba, amma yana jin tsoron a same shi da ƙarya, yana kiyaye mutuncinsa da kai ya ƙarya, kuma yana jin kaƙi wa maƙiyinsa ƙarya. Yau daga cikin abin da mutane suke ko kaka kai saɓani da su, sai su je su shirya maka ƙarya, su ci maka mutunci, su yi maka sharri, su yi maka ƙage. Za ku gane amfanin shimfiɗar da wannan hadisi kafin mu shiga social media. Sannan na biyu, sarkin Rum a matsayinsa na wanda bai karɓi addinin musulunci ba, amma ya girmama saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi amfani da basirarsa ta sarakuna wajen gane abin da ya kamata a yi. Sannan abu na uku shine yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani da kalmar azim, shine girmama mutum ko da ba addinin ku ɗaya ba. Kalmar azim sifa ce babba, amma saboda a karanta wasiƙarsa a girmama ta, ce ila azimin Rum, zuwa ga mai girma sarkin Rum, kaga ya mutunta sarkin, ya darajta shi. Wannan shine a Shigowar musulunci zuwa ƙasar Turai, kuma sarkin Rum ya faɗa da kansa cewa sai an zo har cikin Turai an yi sallah. Yau gashi an yi sallah har an kafa Sautu Sunna a ƙasashen Turai.
Allahu Akbar.